Buba Galadima idan zai kalli mai girma gwamna ya ce masa unpopular. Ban sani ba, a wannan zamanin na AI, ka ɗauki wayar ka yanzu kai da kake kallo na, ka tambayi wane ne Bello Galadiman Kutare, kuma ka tambayi waye Injiniya Abba Kabir Yusuf. AI za ta gaya maka waye popular, waye unpopular. Domin shi Bello Galadiman Kutare a Yobe ma ba kowa ne ya san shi ba. A Maiduguri ba kowa ne ya san shi ba. Kai, hatta mu yanzu da muka san Bello Galadiman Kutare, idan muka ce maka yana da alaƙa da Buba Galadima, sai ka kalli zubin Buba Galadima daga sama har ƙasa za ka gane eh, lalle biri ya kama da mutum. Ina so ne na yi kira ga mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da kuma babban mai taimakawa shugaban ƙasa akan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, akan shugaban hukumar DSS na jihar Kano. Wannan bawan Allah, mu Kanawa muna ƙaunarsa, muna son sa, ko mun yaba da aikinsa. Tun lokacin da mai girma gwamnan Kano ya zo kujerar mulkin jihar Kano, in masu kallon mu za su iya tunawa, an samu matsaloli na sha'anin tsaro musamman a ƙwaryar birni, yadda faɗan daba yake nema ya gagara. A wasu unguwannin har ta kai 'yan daba suna iya wonin da jan kunnen kar a fito a yi sallar Juma'a. Sannan a hankali muka fara samun barazana daga garuruwan da suke maƙotaka da jihar Katsina. Mun fara samu daga Faruruwa, abu ya tafi Gwarzo, Shanono, Bagwai da sauransu. Irin matakan da mai girma gwamna ya ɗauka na fili da na zahiri, wanda suka taimaka masa akan ɗaukan wannan matakan, DSS da sojoji, tsakaninsu sai ka kasa gane waye na ɗaya, waye na biyu. Yau maganar da nake maka, wancan matsalolin da baƙin haure suke shigowa suke assasa mana a Kano, da izinin Allah sun ɗauko sun nan kama hanyar zama tarihi. Sannan formular da aka yi amfani da ita, duk da yake nan ba gurin bayyana cewa an bar mataki A da B da C ba kafin a cimma wannan matsayar. Da jihohin da suke fama da irin wannan matsalar a arewa sun yi irin abin da Kano ta yi, da yanzu wata maganar ake. To, an ce wai wanda baya godiya to baya neman ƙari. Da haka rawar da wannan bawan Allah ya taka mana mu mutanen Kano, mun ji daɗi, muna godiya, ko muna roƙon Allah ya ƙara girmama shi, ya kai shi matsayi.
Ƙoƙarin nasa bai kai ba.
Ban ji ba.
Akwai wanda ya zo ya soke shi ne ko ya ce ƙoƙarin nasa bai kai ba?
Ko ban sani ba ko kai ma ka ji. A maganganun da Buba Galadima yi akan sha'anin tsaro, ko kuma yana magana cewa kamar ana tauye haƙƙin 'yan adawa. Buba bai san Kano ba. Duk jihohin Najeriya babu wata jiha da ta bada dama ake amfani da wannan kaso sashi na 39 a cikin kundin tsarin mulki irin Kano. 'Yan adawa suna cin karensu babu babbaka. Ku kanku kafafen yaɗa labarai kuna warshe gare malle ɗinku, babu wanda yake ce muku ta tafas balle ta ƙone. Amma ka gane cewa mutunci da karamci da mutunci da kawaici na al'ummar Kano, musamman ga shi jagoran Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba zai yiwu kuma mutum ya taka cikin abin da ake cewa maƙasidin shari'a ba. Wannan maƙasidin shari'a guda biyar: kiyaye rai da dukiya da mutunci, ka gane, da jinin al'umma, a kansu mai girma gwamna yake. Da haka duk mutumin da yake so ya tsallake wannan layin, lallai akwai buƙatar doka ta yi aiki, ta nuna masa cewa daga inda ‘yancinka ya ƙare, daga nan na wani ya fara.
Wai anya ku babu ƙanshin gaskiya a cikin maganganun da Buba Galadima ya faɗa, duba daga lokacin da ya ce a gyara, ko kuma kun taso kuna ta kumfar baki irin ta siyasa?
Ba magana a gyara bane, ai hatta a cikin maganganun nasu zaka ga akwai reni. Idan zaka kalli mai girma gwamnan Kano ka aibata shi, ko ka ci zarafinsa, ko ka gaya masa magana ta rashin jin daɗi, ba shi ka gaya ba, Kano ka gaya ba. Domin mai girma gwamna yau ba gobe shi Allah ya ara wa garin, shine limamin sallar. To a duk sanda mamu suke bin wani a sallah, sai suke ƙoƙarin ɓata wannan limamin, to sallar su suke wa illa, domin sallah daga liman take ɓaci. Buba Galadima idan zai kalli mai girma gwamna ya ce masa unpopular. Ban sani ba, a wannan zamanin na AI, ka ɗauki wayar ka yanzu kai da kake kallo na, ka tambayi wane ne Bello Galadiman Kutare, kuma ka tambayi waye Injiniya Abba Kabir Yusuf. AI za ta gaya maka waye popular, waye unpopular. Domin shi Bello Galadiman Kutare a Yobe ma ba kowa ne ya san shi ba. A Maiduguri ba kowa ne ya san shi ba. Kai, hatta mu yanzu da muka san Bello Galadiman Kutare, idan muka ce maka yana da alaƙa da Buba Galadima, sai ka kalli zubin Buba Galadima daga sama har ƙasa za ka gane eh, lalle biri ya kama da mutum.
To shine zaka iya gane cewa ma yana da alaƙa da Bello Galadiman Kutare. To kenan idan kana magana unpopular, sai ka san da wa kake.
Amma kowa ya san ai Buba Galadima yana ɗaya daga cikin dattijan ƙasa kuma waɗanda suka samo wa ƙasa mafita, musamman ma a harkar siyasa.
Ina ce maka Bello Galadiman Kutare za ka tambaya a waya waye Bello Galadiman Kutare, kuma sai ka tambaya waye Injiniya Abba Kabiru Yusuf. A nan ne za ka gano waye popular, waye unpopular. Buba, Kano ta baka dama irin damar da ba a baka Ayuba ba. Domin ina mai tabbatar maka irin wannan kalaman da kake iya shigowa kake gaya mai girma gwamna, da Ayuba ne, wala da 'yan sintiri za a sa su yi maganin ka. Don mutane nawa ne Ayuban wanda hatta irin wayannan kafafen yaɗa labaran naku ba sa samun damar da suke furta albarkacin bakin su. Da haka ka gane cewa karanmu bata kai mu ba wani dama ya shigo mana gari yadda yake so. Arziki da karamci na 'yan Kano ne yasa muka ɗauko ka, muka ɗauki shugabanci guda na Polytechnic aka baka. Tun daga ran da aka baka jagoranci na hukumar gudanarwa na wannan makarantar, babu wani aiki da ka kawo na ci gaba, domin kai abin da ka iya zance, domin kai ne shugaban a Kwankwasiya Media Forum na ƙasa. Zance ka iya, baka iya aikata komai. Amma mu alhamdulillah muna iya cin akwatinmu, muna iya cin mazaɓunmu, muna iya cin local government ɗinmu, muna iya cin jiharmu. Amma yanzu kai a san da ka bi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen shekarar 2023, 2% ba iya samu a jihar ka gabaki ɗaya ba. Mai girma marigayi Muhammadu Buhari zaman masa kai kaman kansa a jikinsa, ka hana shi sakat, sai da su Malam Nasiru El-Rufa'i suka zo suka sa Muhammadu Buhari a ɗaki, suka mai karatun ɓoye da karatun fili, sannan ya yakice Buba Galadima, sannan buƙatar su ta biya. Ina so in gaya maka ka rubuta, matuƙar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana so mafarkinsa ya zama gaskiya, sai ya rabu da Buba Galadima. Domin Buba Galadima wani mutum ne wanda duk inda ka gan shi to alama ce ta rashin nasara a wannan inuwar, domin shi tauraruwa ce mai wutsiya wanda ganin ta ba alheri